Al-istighfaru min ajalli ta'ati wa a'zamil qurbat. Istighfari na daga cikin mafi girman ayyukan ɗa'a da bawa zai aikata a rayuwar shi. Wa a'zami al-qurbat. Istighfari na daga cikin mafi girman wato ayyuka na ibada da bawa ke samun kusanci zuwa ga Ubangijin shi ta hanyar aikata su. Yaghfirullahu bihi dhunubal mustaghfirin. Allah subhanahu wa ta'ala yakan gafarta zunuban wa'inda, wato yakan gafarta wa masu neman gafara zunubansu ta hanyar istighfari. Fa inna qawlal qa'ili, faɗar mai faɗa, maganar mai magana da zai ce astaghfirullah, ma'anar wannan shine ma'anahu atlubu maghfiratahu. Duk sadda mutum ya ce astaghfirullah, ma'anarsa shine ina neman gafarar Allah, ina neman gafarar Allah. Shine aka fassara mana cewa ma'anahu, ma'anarsa atlubu maghfiratahu. Fa huwa ka qawlihi, wannan zai daidai da faɗar mutum idan ya ce Allahumma ghfirli, ya Allah ka gafarta mani. Da astaghfirullah da Allahumma ghfirli duka ma'anarsu ɗaya. Wal istighfaru tammul mujibu lil maghfirati, istighfari wanda yake cikakke, wanda ke wajabta samun gafara, huwa ma qarana adamal israr, shine istighfarin da mai yin sa ya haɗa shi ya gwama shi da barin laifin. Wanda ke yin istighfari din ya kasance ya haɗa neman gafara da yake yi da kuma barin laifin da yake neman gafara a kansa. Kama madaha Allahu ahlahu wa wa'adahum bil maghfira, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi yabo ga wa'inda suke neman gafara sannan kuma suke barin laifi a lokaci ɗaya, sannan kuma ya yi musu alƙawali na gafara. Faƙal, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru lidhunubihim, fastaghfiru lidhunubihim. Wannan aya tana cikin jerin gwanan ayoyin da suka zo a cikin suratu Ali Imran. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sai Allah ya ce wallazina